Me ake nufi da at-tauhid? A larabce idan an ce at-tauhid ana nufin ja'alu shay'i wahidan, mayar da abu ya zama ɗaya. Daga wahada fi'li madi, yuwahhidu fi'li mudari'i, tauhidan shine masdarin kalmar kenan. Ja'alu shay'i wahidan, mayar da abu ya zama mai ɗaya. Idan na ce tauhidin Ubangiji, ina nufin kaɗaita Allah ɗin ya zama mai ɗaya a madadin alloli su zama ababen kidayawa. Yan sai su dunkule ko a ture a rushe sauran a mayar da mai Allah ya zama guda ɗaya. Wannan lafazin tauhid kenan a larabcansa. A shari'ance idan an ce tauhid, ko da an ce at-tauhid aka yi shiru, abinda da yake nufi tauhidullahi. Ka iya cewa at-tauhid da alif da lam, ka iya cewa kuma tauhidullahi bil mudaf wal mudaf ilayhi. Tauhid ya zama mudaf, lafzul jalala mudaf ilayhi. To da zaran ka ce tauhidullahi an san kana maganar kadaita Allah. To me yasa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab bai ce ba kitabu tauhidillahi, sai ce me? Kitabu tauhid. Wato ya kawo at-tauhid din kadai ba tare da ya kawo lafzul jalala ba. Shine suka ce a larabci idan aka samu mudaf da mudaf ilayhi, kamar tauhidullahi, kamar fathul bari, ba sunan littafi ba ne ba, fathu mudaf, albari mudaf ilayhi, tauhid mudaf wa lafzul jalala mudaf ilayhi. Ya halatta ka ce al-fathu ga wanda ya san fathul bari din, ya san al ɗin nan da ka kara alif da lam tana matsayin mudaf ne, wannan kuma fathul din tana matsayin me? Mudafin ilayhi. Ma'ana kamar idan ka ce qad qara'atu fil fathi, ga ɗaliban ilimin da sun san Fathul Bari, me kake nufi? Fathul Bari. Haka idan na ce qara'atu tauhida, na karanci tauhidi, ga ɗaliban ilimi me za su fahimta? Tauhidin Ubangiji ko tauhidin wani mutum daban? Aha, ashe ba sai na kawo lafzul jalala ba. Dan takaitawa ana iya rushe idafa din sai a sanya ma'arifa a me ga shi wancan lafazin na ƙarshe wanda shine ga lafazin kai farko wanda shine mudaf, sai a sa masa alif da lam. Bayan ko idan za a yi idafa baya da me? Alif da lam. Kaga tauhidullahi baya da alif da lam tauhid din, amma da ka shafe idafa din ka kawo at-tauhid, wato kamar wannan alif da lam din tana wakiltar me? Mudaf ilayhi dake can ƙarshe wanda aka shafe shi. Ina fatan kun fahimta da kyau. Wannan ku ɗauke shi a matsayin kaida a duk inda kuke cikin karatu ko gani. Za ga yawanci malamai idan sun ɗauko abu a cikin littafin Fathul Bari sai ce fil fatihi, kawai sai su kawo alif da lam su ƙyale. Sai ka ce ya za a ce al fatahu bayan mai littafin ya ce sunan shi Fathul Bari bi gari alif wal lam? A ce Allah sarki dan kauye, shi alif da lam din na ai a matsayin menene? Mudafu ilayhi da aka shafe kenan. Ko a ce qara'atu fil umda a wurin ɗaliban ilimi, ma'ana wani umda din? Umdatul Qari, sharhin mai Sahih al-Bukhari na Aini. Sai na ce al umda kawai ne shiru. Ina fatan kun fahimta. To menene lafazin at-tauhid? Ba zan karanta ba. At-tauhid yana nufin wato ainihin ɗayanta abu, kaɗaita abu. Wannan a larabci kenan. A istilahi fa yana nufin ifradullahi ta'ala bima yastahiquhu min rububiyyatin wa uluhiyyatin wa asma' wa sifat. Ifradullahi ta'ala bima yastahiquhu ko bima yahtassu bihi min rububiyyatin wa uluhiyyatin wa asma'in wa sifat. Ifradullahi ta'ala bima yastahiquhu ko bima yahtassu bihi min ar-rububiyya wal uluhiyya wal asma was sifat. Da abin da ka faɗa cikin waɗannan yayi yana nufin kadaita Allah, ɗayan tashi da abin da yake keɓantuwa da shi, ababen da yake keɓantuwa da su na rububiyya.
Da na uluhiyya da kuma na me al-asma wa sifat. Wato kenan ana kadaita Allah ta bangarori guda nawa? Guda uku. Ɓangare na farko ta ɓangaren rububiyya, shine abin da ake kira tauhidur rububiyya. Bangare na biyu ta ɓangaren uluhiyya, shine abin da ake kira tauhidul uluhiyya ko tauhidul ibada. Bangare na uku shine ta ɓangaren al-asma wa sifat, sunaye da sifofi, shine ake kira tauhidul asma